Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan kafa mai albarka. Babban maudu'in da za mu tattauna a kai shine ma'anar Ramadan da matsayinsa a Musulunci. Kamar da ake sani, kalmar Ramadan yana da alaƙa da azumin watan Ramadan wanda yake gudana duk shekara a Musulunci. To shi kanshi azumi a mahangar lugha da kuma mahangar shari'a. Shi kanshi azumi in aka ce a cikin lugha shine ma'anarsa kamewa, alkafu ko kuma al'imsak, shine ma'anan azumi a cikin lugha. Sannan mahanga ta shari'a shine kamewa daga ci da sha da kuma kwanciya da iyali tun daga fitowar alfijiri na gaske har zuwa faɗuwar rana, ila ghurubi shams, kamar da malamai suke bayani. Saboda haka kuma dukkansu suna da goyon baya daga nasi na Alkur'ani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce alkafu ko kuma al'imsak, kamar da ya zo cikin nassin Alkur'ani lokacin da Nana Maryam suke tattaunawa da mutanenta, suka ganta da ɗa, to shine suke tambayanta. To shine sai take cewa: "Inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya." Ma'ana, yau na ɗauki alkawarin ba zan yi magana da kowa ba, wato na kame ga dukkan abin da ya shafi magana da ku. Kaga ma'anar azumi a lugha kenan. To daga can malamai suka zamo alkafu ko kuma al'imsak. Shi kuma ma'anar shi a cikin shari'a, kamar da malamai suke bayani, shine dukkan abin da ke da alaƙa da ci da sha da kuma jima'i tun daga alfijiri na gaskiya zuwa faɗuwar rana. Shine huwa alkaffu wal imsaku an al-akli wa shurbi wa shahwatil farji min tulu'i al-fajr as-sadiq ila ghurubi shams. Sannan taqarruban lillahi tabaraka wa ta'ala. Mutum ya yi wannan ne saboda ya kasance bauta don neman kusanci ga Ubangiji maɗaukakin tsarki. Min tulu'il fajr sadiq ila ghurubi shams, tun daga yankowan alfijiri na biyu har zuwa lokacin da rana ta faɗi. Wakila, waɗansu malamai sun ce ma'anan azumi a mahangar shari'a shine as-sawmu ibaratun an imsakin makhsus fi waqtin makhsus ala wajhin makhsus. Wannan ma'ana da wacce muka faɗi duk suna da alaƙa da juna. Saboda haka azumi musamman na Ramadan da matsayinsa ya tabbata cikin nassi na Alƙur'ani da kuma nassosa na hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ke ba mu labari a cikin Suratul Baqara, sura ta biyu a jerin Alƙur'ani, aya ta 183 har zuwa 185. Allah ke cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lalle an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta ma al'umman da suke zo kafin ku, dan idan kuka yi azumi, in Allah ya soya da imanin ku zai karu. Shine ma'anar la'allakum tattaqun. To sai Allah ke ba mu labari cewa shi wannan azumin ayyaman ma'adudat, kwanakai ne wanda ƙididdigaggu, wato kwana 29 ko 30. Faman kana minkum maridan aw Aw ala safar fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sannan sai ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Har zuwa ƙarshen aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.